أزواجنا وذرياتنا أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, muna cikin watan Rabiul Akhir, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da watan 10, 4 ga wata, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Guest Space 1 ko a nan birnin Kebbi, headquarter mulki na jihar Kebbi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, domin gabatar da walima na auren ɗan uwa Malam Salim Halliru tare da amaryarsa Malama Nabila Faruk. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Allah ya sanya albarka farkon auren da tsakiyarsa da ƙarshensa. Waɗanda ba samu hali ba kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba su, mu kuma Allah ya zaunar da mu da iyalanmu lafiya. To ƴan uwa al'ummar musulmi, ba za mu gushe ba muna tunasar da junanmu abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Allah maɗaukakin sarki ya umarni da ai nasiha, a faɗakar, a yi wa'azi. Ya ce fa zakir fa inna zikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce wa zakir, ku tunasar, a yi wa'azi, a yi nasiha, a faɗakar da mutane. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, domin tunasarwa, wa'azi da faɗakarwa yana amfanar masu imani. Wata rana wani bawan Allah ya tafi zai yi sata. Kasurgumin barawo ne fitacce. Lokacin da ya kama katanga zai haura ya shiga ya sata, sai ya riski mai gidan yana karanta Alkur'ani. Ko da ya kama katangarsa sai ya samu ya ɗauko wata aya, alam ya'ni lillazina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce alam ya'ni lillazina amanu, ashe lokaci bai yi ga masu imani ba, da ni da kai da mu da ku da ke da ita da kowa da kowa, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatanmu su raurawa da ambatan Allah, wa ma nazala min alhaq, da abin da aka saukar mana na gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitab, kar ku zamo kamar waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara, min qablu, tun gabani, fa tala alaihimul amad, buri ya tsawaita a zukatansu, fa kasat qulubuhum, zukatansu suka bushe, ba su jin wa'azi, ba su bibiyar fadakarwa, ba sa neman nasiha. Wa kasirun minhum fasiquna, Allah ce mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ya saba mu daga cikin su. Wa yurwa fil athar, an ruwaito a wani asari, an Abi Abbas radiyallahu anhu, daga Abul Abbas yadar Allah ta tabbata a gare shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce qultu li Iblis alaihi la'anatullah, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma shedan, kama ahaba'uka min ummati, Mutane nawa ne ka fi so a cikin al'ummata? Annabi suka yi magana da shedan, annabi ya tambayi shedan, mutane nawa ka fi so a cikin al'ummata? Sai shedan ya ba annabi amsa, ya ce ashara nafs, ya ce yana son rayuka 10. Mutane 10 shedan ya ce yana so. To sai ka iyayenka kaka shiga cikin 10 nan. Kar in shiga, kar mu shiga, kar ku shiga. Allah ka tsare mu da shiga wannan tawaga ta shedan. Ya ce ulahum, na farko wanda shedan yake so cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce imamun ja'ir, shugaba azzalimi, shugaba mara tausayi, shugaba ɗan iska fajiri mara tausayin al'umma, shedan ya ce yana son sa. To wannan ba ana maganar shugaban ƙasa ko minista ko sanata ko gwamna ko ciyaman na ƙaramar hukuma, hatta kai shugabancin gidanka in ja'iri ne kai, shedan yana son ka. Domin akwai baƙaƙen azzalumai a cikinmu, ana samu a shugabannin, ana samu cikin waɗanda ake shugabanta. Wasu yin abin da suke wa iyalansu ne Allah zai mana hukunci da shi. To ina tabbatar muku shugabanninmu ko kallonmu ba za su yi ba. Domin yadda muke zargin shugabanninmu na cutar da mu, haka wasu daga cikinmu suke cutar da iyalansu. Wallahi wani saboda rashin imani, idan ka gansa za ka ɗauka shi ne ma'ajin jihar Kebbi, amma da za ka ga matarsa za ka ɗauka mahaifiyar shi ce, saboda yunwa. Ta rame, ta bushe, ta ƙanjame, ta barbaɗe, ta fita hayyacinta. Da safe ya fito ya ci abin da ransa yake so, da rana ya ci abin da ransa yake so, da daddare ya tasa nama yadda ka san ba zai iya tashi ba, amma miyar gidansa yadda ka san yawun doki. Wala ba abin dariya ba ne, musiba ne. Muna ta kuka da shugabanninmu, mu kuma mun manta haƙoƙi da nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora na iyalanmu a kawunanmu. Kai ka san wasu shugabannin, wasu magidantan, inda numfashinmu a hannunsu yake da yanzu wannan zaman a kabari muke yin sa. Qul law antum tamlikuna khaza'in.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ce kul ga ya musu, law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, inda su ke riƙe da taskar rahamar Ubangiji, idan la amsaktum khashyatal infaq, wallahi da sun riƙe dan kar mutane su ci, dan kar su ciyar da bayan Allah, su taimaki al'umma. Wa kana al-insanu qatura. Saboda haka ya ku bayan Allah, amanar da Allah ya dora akan mu, mu yi iyayen mu mu tsare. Duk wanda bai da halin riƙon mata biyu kada ya ijiye su. Duk wanda ba zai iya riƙe mata guda uku ba kada ya tara su. Duk wanda ba zai iya riƙe mata huɗu ba kada ya yi. Akwai wani hadisi na Hausawa, har yau ban san inda wannan hadisin, ban san littafin da wannan hadisin yake ba. Haka kawai wasu ka zauna suka kwantara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wai Annabi ya ce in talauci ya ishe ka ka ƙara aure. Wallahi har yau ban san littafin da wannan hadisin yake ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, kage ne kawai. Shi yasa kaga ana ta haihuwan waɗanda ga sunan su ba aljanu ba, su ba shaidanu ba. Wallahi yan uwa ba abin dariya ba ne, musiba ne. Mutumin da albashinsa bai kai 100,000 ba, wai ka ji matan shi huɗu. Ya za a yi ka ciyar da su? Ya za a yi ka shayar da su? Ya za a yi ka tufatar da su? Ya za ka kula da lafiyarsu? ‘Ya'yan da Allah ya baka, ya za a yi su sami ilimi? Ya za ka iya tarbiyyarsu? Kaga mutum ya zauna ya har da kafa a dandali ana magana wai ‘ya'yan shi 40 ba ɗaya, kuma bai iya ci da su, bai ma san yadda suke kwana ba. Na taba fitowa zan tafi sallar asubahi, na samu wani yaro dunkule akan benci, da hannunsa da kafafunsa duk ya cure cikin wata riga. Na tashe shi, na ce kai dan ubanka me hana ka tafiya gida ka je ka kwanta? To na zake tsakanina ga Allah. Na daka masa tsawa, na ce me hana ka kwanan gida? Ya ce ai ɗakin su da suke kwana babansu ya ƙara aure, babansu ya ƙara aure ya koro su waje. Sauna kira min sha sha sha, in ka ga sakare ku taho tare.
sako wa titi 'ya'yansa, titi ne zai masa tarbiyyan 'ya'ya. Alqur'ani Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka ba da gaskiya ga Allah, ina masu imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tserar da kawunan ku, ku tserar da iyalanku daga shiga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashin wannan wuta mutane ne da duwar watsu. Alaiha akanta mala'ikatun, akwai su mala'iku, gilazun shidadun, masu tsananin ƙarfi, masu kaushin zuciya, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, ba su saba umarnin da Allah ya umarce su kuma suna aikata abin da Allah ya ba su umarni. Wannan ayar daidai ne wanda zai sha, daidai ne wanda zai tsallake, daidai ne wanda zai tsira. To shedan ya ce cikin waɗanda yake so, mutum na farko shugaba wanda yake ja'iri. Na biyu wal ganiyyu alladhi la yali min aina yaktasibu al mal wa fima anfaq, mawadacin da bai san ina yake samo kuɗin shi ba kuma bai san ina yake kashe su ba, shedan ya ce yana son sa. Kun san kowace ƙasa da baiwar da Allah ya musu, kuma kowace jiha akwai baiwar da Allah ya musu. To mu baiwar da Allah ya mana a Najeriya, Allah ya mana baiwan barayi. Wallahi tallahi malam, Allah ya mana arziki da azzalumai a Najeriya malam. Allah ya mana baiwa wannan musamman, Allah ya zaɓe mu ya azurta mu da barayi a cikin ƙasar nan. Kaga mutum ya saci dukiyar da da Allah zai ara mai rayuwa daga yau har ran tashin alkiyama wala ba zai iya cinye ta ba. Amma ka samu yan uwan shi na kwana da yunwa, makwabtansa na cikin bala'i, addininsa na cikin damuwa, wallahi ko a jikinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi, la tazulu qadama abdi yawm alqiyama hatta yusalu an arba. Ba wanda diddigensa zai tsallake siradi ran tashin alkiyama sai an tambaye shi abubuwa huɗu. A ciki amma lihi min aina iktasaba wa fi ma anfaq. Sai ka ma Allah ƙarin bayani, ya ka samo kuɗinka, ya ka kashe su, sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Saboda haka jama'a, kowa ya tantance ina yake samo kuɗinsa, kowa ya binciki kansa ina yake samo kuɗinsa, ina yake kashe kuɗinsa. Na uku, shedan ya ce yana son al'al malami alladhi sadaqa al'amiru ala jawrihi, wanda yake gazgata shugaba akan zaluncinsa. Ya tabbatar shugaba azzalimi ne kuma ya gazgata shi har ya bashi kariya, ya gazgata shi ya bashi kariya. Shedan ya ce yana son sa. Domin idan malami ya lalace, to shedan ma almajirin shi yake zama. Wallahi shedan ta lalataccen malami yake a gaba, shi ya dawo baya. Ba ku da labarin Bil'amu dan Ba'ura, watul alaihim naba allazi atainahu ayatina.
عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها.
Ya aka yi?
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na Alaramma.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ya yake?
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
ذلك.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu wataala ce watul alaihim, karanta a gare su, naba allazi atainahu ayatina, labarin mutumin da muka bashi ayoyinmu, fansalakha minha, ya zame, karatun daban aikin daban. Idan malami ya lalace, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya kama bin sa, sai ya tasa shi a gaba, fa kana min al-ghawi ne, ya zamo cikin halakaku. Allah ya saba mu ciki.
Allah ce walau shi na da mun so la rafa'anahu biha, da mun daga shi da ita. Walakinahu akhlada ila al-ardi wa tabahawa, sai dai shi zatansa zai dawama a ban ƙasa har ya bi son zuciyarsa. Allah ce fa masaluhu, misalin lalataccen malami, kama salil kalb, kamar misalin kare, kamar misalin kare, in tahmil alaihi yalhas naw tatrukuhu yalhas. In ka kura kare wan wan, eh mana, in ma baka kula shi ba wan wan. Ai kowa ana masa karatu ne yanda zai gane. Zalika masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatina. Allah ce wannan shine misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Faqsusul Qasas la'allahum yatafakkarun. Ba su labari, labarta musu labari na gaskiya, tsammanin za su yi tintintini. Bayan wafatin Annabi Muhammad, bayan wafatin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a halifancin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya aiki Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi ƙasar Rum, ya je musu wa'azi, ya kira su zuwa ga addinin Allah. Sarkin Rum ya ce wa Abdullahi ibn Huzafa, ya ce kai zo, wa'azi aka turo ka. Ya ce riƙe wa'azinka, zan raba mulkin ƙasar nan biyu, zan baka rabi, ka ja rabi, in ja rabi. Abdullahi ibn Huzafa ya kalle shi ya ce mishi, law a'taitani jami'a mulkul ard, in zaka ɗauki mulkin duniya gaba ɗaya ka ban, ma raja'atu an dini Muhammadin sallallahu alaihi wa, yace wallahi ba zan iya barin addinin manzon Allah. Kaji malaman Allah. Amma yanzu haddan ba ake da wasu malamai, gwamnati ta yi kira, duk bala'in nan da al'umma suke ciki da kuncin rayuwa, inda za su ja kaya, to yanzu nan za a dan nemo wata aya ko wani hadisi ko da mai rauni ne a ba da kariya. Wannan malamin lalatacce wanda yake gazgata shugaba akan zaluncinsa, shedan ya ce yana cikin mutanensa. Sarkin Rum ya ce wa Abdullahi ibn Khuzab, ya ce zan raba dukiyar baitul mali biyu, zan baka rabi. Ya ce da shi in za ka ɗauki dukiyar duniya ka ban, ban iya canza wa addinin Annabi Muhammad. Ƙarshe da suka buga aka fafata, ya sa ka dinga gana ma Abdullahi ibn Huzafa azaba. Abdullahi ibn Huzafa ta saham ya ce da shi wallahi ko za ka kashe ni, in Allah zai dawo min da rai, ba zan iya canza wa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Karke sarkin Rum da ya fahimci ya fi shi taurin kai da kafiya da ruko akan gaskiya, sai ya ce to zai yafe masa, zai sake shi, amma yana da buƙata ɗaya a wurin Abdullahi ibn Huzafa. Ya ce me buƙatar ka? Ya ce ina so ka sumbace ni. Ya ce wa in sumbaci arne? Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce in ko kana so sai na sumbace ka. Ya ce to kai ma za ka min abu ɗaya. Ya ce faɗa me kake so. Ya ce duk wanda ka kama su saboda zalunci, ya ce sai ka sake su. Sarkin Rum ya ce to zan sake su. Ya ce to ni kuma zan sumbace ka. Kuma su ba sa ƙarya, duk da zaluncinsu a wancan lokacin, in suka ce za su yi za su yi, idan ba za su yi ba ba za su yi ba, ba irin su wa'e ba. Kuma ban kira suna ba, amma in ka ce da kai nike din, da kai nike, da kai nike, amma dai ban kira suna ba, ba irin su wa'e ba. Abdullahi ibn Huzafa ya zo ya sumbaci sarkin Rum. Sarkin Rum kuma ya saki duk waɗannan bursunonin yaƙin gabaci ɗaya. Bayan ya dawo Madina wurin Sayyidina Umar, ya juye wa Sayyidina Umar yanda suka yi da sarkin Rum. Sayyidina Umar ya ce to haƙun ala muslimin, duk wani musulmi dole ne a kansa ayyu qabbila ra'su Abdullahi ibn Huzafa. Yau sai ya zo ya sumbaci Abdullahi ibn Huzafa saboda riko akan gaskiya. Ya ku ƴan uwana almajirai, ya ku iyayenmu malamai, a daina goyon bayan azzaluman shugabanni. Inda suka yi daidai a faɗi sun yi daidai, inda suka yi kuskure a faɗi sun yi kuskure. In ba haka ba za a shiga cikin tawagar shedan. Na huɗu, shedan ya ce wa tajirul kha'in, yana son attajiri maha'inci. In ji shedan, ya ce cikin mutanen da yake so akwai attajirai maha'inta. Mutum ya zo ma da larura, ka tabbata gobe za ka yi tafiya, ka ce to 10 taimaka a gidan nan jibi Lahadi. Tsakaninku da Allah, wanda ka bashi lokaci zai sa rai ko ba zai sa rai ba?
To kai kuma gari na wayewa sai ka silale ka gudu, ka ha'ince shi, kana cikin tawagar shedan. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna, kar ku ha'inci amanar junanku alhali kuna sani. Duk wanda ya zo neman abu wurinka ba kai niyan bashi ba, fito frankly, wani ba zan baka ba, shikenan, ba ijiya ya baka ba. Wane yau ba zan yi ba, ka zauna lafiya, ka sallame shi, ka sallami kanka. Amma ka sawa mutum rai ga abin da kai ka san ba za ka bashi ba, ka ha'ince shi. Wannan kuma haramun ne a addinin musulunci. Kuma idan baka tuba ba, za ka shiga cikin tawagar shedan. Na biyar, wazzani. Shedan ya ce yana son mazinata, yana son mazinata masu barin iyalansu suna neman matan banza. Gashi Allah ya ce wala taqrabu zina innahu
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusantar ta ku yi, innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanya ce mai muni. Saboda munin ta ne ma shedan ya ɗebe ka ya saka cikin tawagar waɗanda yake so. Bayan Allah na ƙwarai ba sa yin zina, ba sa yin zina. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
الذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce ibadur rahman wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne ba su kiran wani abin bauta tare da Allah na daban. Kaga maganar tauhidi ne, ta Allah da bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Kaga maganar tsare jini. Wala yazinuna, ba sa zina, mai imani baya zina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yazinu zani hina yazni wa huwa mu'min, mazinaci bai zina lokacin da yake zina na mai imani. Wa mai yaf'al zalika yalqa asama, duk wanda ya fada wa ɗayan ukun nan, shirka, kisan kai, zina, zai fada wa babban zunubi. Ya ku bayan Allah, ku nisanci zina. Ya ku bayan Allah, ku kyamaci zina. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa zina na sa mutum ya fada cikin tawagan shedan waɗanda shedan yake so. Fitinar zina tana jawo wa al'umma bala'i gaba ɗayansu. Banu Isra'ila an taɓa fari, Annabi Musa ya jagoranci sallar roƙar ruwa, an daidaita sahu, Allah na magana da Annabi Musa, ya ce ya Musa, ya ce Allah ce ku nemi wuri ku zauna, ruwa ba zan yi ba. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, al'umma na ce wani hali. Allah ya ce eh, ruwan ba zan yi ba. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, laifin me muka yi? Allah ya ce cikin ku akwai mazinaci, cikin waɗanda za su yi sallar roƙar ruwa akwai mai zina, yana ɗan zagayawa yana taɓawa, saboda haka ba za a yi ruwa ba. Annabi Musa ya waigo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ce kuma wanda ya san yana aikata zinan nan a wannan wurin ya tashi ya bar gurin nan. Allah mutane suka yi mursisi malam, ba wanda ya tashi. Annabi Musa ya ce ko mutum ya tashi ko in daga hannu in roki Allah ya bayyana mana shi. Wallahi mazinacin ne ya samu wuri ya tare, ya ki tashi. Annabi Musa ya ce a daidaita sahu. Ana daidaita sahu kuma sai Allah ya zubo ruwa. Sai abin ya ba Annabi Musa mamaki. Ya ce ya Allah, ka ce ba za ka yi ruwa ba. Allah ya ce eh, na ce ba zan yi ba, cikin ku akwai mazinaci. Ya ce to ya Ubangiji, ba wanda ya bar gurin nan. Allah ce shi wannan mazinacin a nan inda yake ya yi tuba, tuba ingantacciya, kuma na karɓi tubarsa. A ba maganar kabara ba ne, in kana zagayawa kawai ka daina, kar ka ja mana bala'i.
Kawai kar ka ja mana masifa. A to kana dan zagaya kuma ka ce Allahu akbar. A to kabarin ta yi amfani jama'a kuma ana zagayawa. Don Allah inda kake a nan wurin, tunda Allah rufa maka asiri, ka tuba. Ai shi ma wancan din bai bayyana kansa ba, da yayi tuba ingantacciya Allah ya karɓi tubarsa. Annabi Musa ce, ya Ubangiji, nuna mun shi. Allah ce cikin sunana akwai As-Sattar, mai rufa asiri. Yace na rufa mai duniya kuma zan rufa masa asiri lahira, kuma ka ce na ce shi dan aljanna ne. Shi yasa da Allah ya ambato bala'in shirka da kisan kai da zina, sai Allah ya buɗe ƙofar tuba, ya ce illa man taba wa amana.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Ulaika Ya Allah yake alarama.
وكان الله غفورا رحيما.
Ya ƙara wa man taba wa amila saliha.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah madaukakin sarki ce illa man taba, sai wanda ya tuba daga shirka, illa man taba, sai wanda ya tuba daga kisan kai, illa man taba, sai wanda ya tuba daga zina, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne Allah ke musanya munanan ayyukan su su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah kasance mai gafara mai jin kai. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan tubarsa a wurin Allah ita ce abakar ba. Wa akilur riba, shedan ya ce yana son mai cin riba. Bayan mazinata, shedan ya ce yana son masu cin riba. Ya ku bayan Allah masu cin riba, ku tuba. Idan kun ki za ku shiga cikin tawagar shedan. Allah ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar duk abin da ya saura na riba, in kuntum mu'minina, in har kun kasance cikakkun masu imani. Fa in lam taf'alu, in kuka ƙi hanuwa, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah madaukakin sarki ce a shelanta muku ku daura ɗamarar yin yaƙi da Allah da Annabi Muhammad. Amma fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kun tuba to duk abin da kuka tara na kan dukiyarku an bar muku. La tazlimuna wa la tuzlamuna, kar ku yi zalunci kuma ba za a zalunce ku ba. Allah ya aiko mala'ika Jibril da list ɗin wasu tsinannu. Eh, tsinannu ne Allah ya aiko da list ɗin su tun daga sama. Allah sa ba mu ciki. Annabi ya ce la'anallahu akilar riba, duk wanda ke cin riba tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ke aiki a inda ake cin riba tsinanne ne. Wanda ake haɗa kai da shi yanda za a gina riba tsinanne ne. Duk abin da ya shafi riba da sunan riba, Allah ya tsine masa albarka. Saboda haka ya ku bayin Allah, mu nisanci riba. Cikin mutanen da shedan yake so akwai masu cin riba. Na gaba, wal bakhilu allazi la yali min aina yajma'ul mal, marowacin da bai san ina yake tara kuɗin sa ba. Shedan ya ce yana son shi, yana son marowacin da bai san inda yake tara kuɗin sa ba. Shedan na son sa. Yan uwa, rowa masifa ce. Ɗayan biyu ne zai faru: imma abin da kai rowan ya ƙare ya baka da wanda kai marowan, wa imma kai ka ƙare ka bar wanda kai marowan da kuma abin da kai masa rowan. Dole sai ɗayan biyu sun faru. Cikon na uku ne ba kyau, abin da kai rowan ya ƙare kuma kai ma ka ƙare. Duk Allah na da wannan ikon. Saboda haka jama'a, mu zamto masu kyauta. Wani malami yana annasu bin nasi ma damal wafa'u bihim Wal usr wal yusr sa'atun wa awqatu, fa akramun nas ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nas hajatu. La taqta anna yada al ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Wa shukru sani'atu fadlillahi idh ju'ilat ilayka la laka inda an-nas hajatu. قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وآش قوم وهم في الناس أموات. Mutane ‘yan uwan mutane ne. In dai za ka taimakan in taimake ka, to mu ‘yan uwan juna ne. Ai ba wani abu ba ne ya haifar da gaba tsakanin shugabanni da talakawa sai rashin ba su haƙoƙinsu. Ba shugaban da zai tsare wa talakansa haƙƙinsa, shi talakan ba zai so wannan shugaban ba, wallahi ba shi. Ko rigima kaga ana yi tsakanin uba da ɗa, ɗan laluba da kyau, imma yana da kuɗi ya ƙi yadda su ci da ɗan. Su kuma yan yanzu ka san ba haƙuri ne da su ba, ko a ba su da arziki ko su ci da ɗayan, dole ɗayan biyu sai ya faru. Wal usur wal yusur sa'atun wa awqatu, da tsanani da sauƙi lokaci ne, in ya tafi wani kuma ya biyo baya. Fa akramun nasu ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nasi hajatu. Mafi girman daraja a cikin mutane shi ne wanda Allah ya sanya bukatun mutane a hannunsa. Duk wanda zai zo da matsala, to kai Allah ya sa biyan buƙatar matsalarsa a hannunka ta zo. La taqta anna yadal ma'ruf an ahadin, kar ka yanke hannun alkhairi akan kowa. In kunta taqdiru, in yau kai ke da iko, fal ayyamu taratu, kwanaki za su zo wani ne a wurin ba kai ba. Eh, ƙwarai da gaske. Daga baiwa jihar Kebbi jaha, ƙaura ne gwamnatin da aka kafa ta? Ai wani ne ya tafi ƙauran ya zo ko? Rana na nan zuwa shi ma ƙaura zai tafi Goje zai zo. Ai shi Allah ba ruwansa. In kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Ai da Buhari ne shugaban ƙasa, ko ba haka ake ba ne? Yanzu ba suka ce jagaban, ai ko ana jan mu. To rana na nan zuwa shi ma zai ja, wani kuma zai yo gaba. Kaji wani tsari na Allah mala, ja gaba zai ja, wani zai yo gaba. Haka ka'idar Allah take. Kad mata qaumun, wasu mutane sun mutu, wa ma matat fada'iluhum, ayyukan alkhairin da suka yi lokacin da suke da rai ai bai mutu ba. Wa asha qaumun, wasu kuma suna da rai, wa hum fin nasi amwatu, amma su a wurin mutane ma gwara wani ma marigayin da su. Wallahi gwara wani marigayin Alaramma. Ko yanzu muna tawa a mota da muka dan tattauna wani abu da Alaramma, muka tuno wasu mugaye da suka gabata. Wallahi mala sun dafa madafun iko, sun hana kowa matsowa, yau kuma gashi sun sauka. A gaisa dai ayi dariya. Allah ka tausaya mana. Yan uwa, rowa masifa ne. Wala yahsibanna alladhina yabkhaluna bima
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tasibanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kar waɗanda suke rowa daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa su yi zaton rowa na alkhairi ne a gare su, bal huwa sharrun lahum, sharri ce. Jama'a ku kiyayi rowa. Na karanta wani asari, Annabi Sulaiman, ka san ana maganar mulki dole kowa ya shiru. In dai maganar mulki ake yi, da an kira Annabi Sulaiman ka yi shiru kawai, saboda kai ba kowa ba ne. Ya roki Allah, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, dalili innaka antal wahhabu. Kuma har a tashi kiyama in dai da sunan mulki ne baka isa ba kawai. Annabi Sulaiman wata rana yana fadarsa sai aka fito da abinci, aka kawo Annabi Sulaiman abinci. Sai ga wani mushriki ya zo, wani bai hude, a yunwace yana cikin tsananin yunwa. Annabi Sulaiman ya kalli mutumin ne ya tabbatar yana cikin wani hali. Sulaimana ya tasa abin sunce yana ci. Ba Yahudan nan da ya tabbatar Annabi Sulaiman zai cinye, ya ce wallahi yunwa nake ji. Annabi Sulaiman ya ce ba za ka ci ba, wannan abincin ba za ka ci ba.
Ya ce saboda me? Ya ce kai mushriki ne. Kenan mutumin ne ya haƙura. Annabi Suleiman ya cinye abincinsa. Yana gamawa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu a gaya wa Annabi Suleiman abin da kai ban ji daɗi ba. Allah ya ce wa Annabi Suleiman ban ji daɗin abin da kai ba. Ya ce Ubangiji mushriki ne. Allah ya ce kai yake wa shirkar? Tunda na halicce shi yake mun shirka, kuma tunda na halicce shi nake ci da shi. Ya ce sai kai rana ɗaya, lokaci ɗaya. Don Allah jama'a ku kiyayi rowa. Kai idan rowa ta shahara fa mutum na zama munafiki. Wallahi tallahi idan ka kware a rowa za ka iya zama munafiki. Wannan Alkur'ani ne ya faɗa. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Ya suke?
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Nasullaha.
نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ya ce almunafiquna munafikai maza, wal munafiqatu da munafikai mata, ba'dhum min ba'din, sashen su daga sashe ne. Duk inda munafiki yake, in a Makka yake kana birnin Kebbi, ɗaya kuke. Idan yana Madina kai kuma kana Zaria, ɗaya kuke. Idan yana London kai kuma daga Gwandu, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Ba'dhum min ba'din, sashe su daga sashe ne. Ya suke? Yamuruna bil munkari, duk wani abun ki munafikai na umarni da shi. Wa yanhauna anil ma'ruf, duk wani aikin alkhairi munafikai na hanawa. Bayan nan wa yaqbiduna aydiyahum, suna maƙe hannuwansu. Marwata ne na gani na faɗa. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, shi ma Allah ya manta da su. Innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su affasikai, Allah ya saba mu cikin su. Cikon na 10 cikin mutanen da shedan yake so, sai ya ce wa sharibul khamr, da masu shan giya, masu shaye-shaye. Annabi ya gaya mana mecece giya. Duk abin da zaka sha ya saka maye, ya sunansa? Giya ne. Kuma duk abin da in ka sha zaka yi maye, Annabi ya ce shansa me? Haramun ne. Saboda haka yan wiwi ku tuba, mutanen shedan ne ku. Da ina cewa ku mutane na ne, to tunda mun karanta wannan hadisin, to ni ma gaskiya ba mutane na ba ne ku yanzu. Ni ma na janye. Ina janye, hadisi ne, na janye. Masu shan fetur da masu shan gam sholisho da masu shan codeine, Benylin, Totalin, Emzolyn, Dicodin, duk mutanen shaidan ne. Masu shan burkutu, matsiyatan ƙauye kenan, yazo ya ta baka labari baka tambaye shi ba. Da masu shan giya, duk tawagar shaidan ne ku. Allah rama ba mu aya mana. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
إنما يريد الشيطان.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Tambaye su.
فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru, lalle giya, wal maisiru, da caca, wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da kibau, rijisun min amali shaytani fajtanibuhu, kazanta ne daga ayyukan shaytan. Allah ce ku nisance su, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Innama yuridu shaytanu, abinda shaytan yake nufi, ayyuqi'a bainakum al adawata wal baghdha, ya jefa muku kiyayya da gaba, fil khamri wal maisir, a cikin giya da caca. Ka taba ganin an sha giya a gidan giya an tashi lafiya? Ka taba ganin rumfan caca an saka kuɗi an yi caca an tashi lafiya? إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله, ya kuma kange ku gabarin ambatan Allah, wa anis sala, Da kuma barin sallah. Fa halantum muntahuna? Sun maƙalar nabiya sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ƙara ce ma shaidan, fakam a ada'uka min ummati, to mutane nawa ne kuma baka ƙauna, baka so cikin al'ummata? Shaidan ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mutane guda 20 bai son su. Saboda haka kai kuma yanzu kai duk abin da za ka yi ka shiga cikin mutanen nan guda 20 wanda shaidan bai so. Ya ce ulahum, na farkon su, anta ya Muhammad, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shaidan ya ce bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji dan wuta cikakke. To ba dan wuta ba jama'a, wane ne wanda zai ki annabi Muhammadu? Ai sai dan wuta. Alfazazi a ishiriniya cewa ya daran nasu turran suduquhu yawma ba'asihi, walakinahu fi nasi lin-nasi mursalu, ahasiduhu mut inna aishaka ankadu, fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Yace tirran da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi kafirai sun tabbatar annabi da gaskiya yazo. Sai dai hasadar mutane baka isa ka hana su, idan suka kunno hasada su baka isa ka hana su ba. Sai ya ce to me wa annabi hasada ka mutu da bakin ciki, rayuwarka na cikin bala'i da kunci. Fa huwa fi dunya, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, wa fi dini sayyidu, kuma ran tashin alkiyama shine shugaba. Ba wanda ya isa ya cece mu a gaban Allah ranar tashin alkiyama sai wa? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mu da Allah ya sa mana san manzon Allah, ai baiwa ce Allah ya mana. Duk wanda kaga yana son annabi so na gaskiya, zababbe ne, dan baiwa ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya baiwa ga mu'minai masoya annabi na gaskiya. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah ya aiko musu manzo daga kawunansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta mana ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake mu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da mu littafin alqur'ani tare da hadisansa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda ada gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun kasance cikin bata wacce take bayyananniya. To amma mu ma din da muke da'awar san manzon Allah fa, wallahi idan baka so shi yanda Allah da annabin suka ce a so shi ba, aikin banza kai. Ba wai girgiza da casu matsu shine san annabi ba, a'a. Abin da ake cewa san manzon Allah, ta'atuhu fi ma amara, duk umarnin da annabi ya bayar a same ka a wurin, kana biyayya kai da fata, rayuwa da mutuwa, ko annabi ko kafa katako. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk labarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ka gazgata, ka yadda. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, ka nisanci duk abin da annabi ya hana ya tsoratar. Wa Allah yu'badullaha illa bima shara'a, kuma baka da ikon bauta ma Allah sai yanda annabi Muhammad. Shikenan, wannan shine sa annabi, iyakar san manzon Allah na gaskiya kenan. Kai dai baka zamani da shi ba, ballantana ka ce kawo annabi wanki ko ka masa shara ko wani aiki, ya koma zuwa ga mahaliccinsa kafin mu ma mu zo. To soyayyen mu ta gaskiya da shi, yi masa biyayya cikin umarni, gasgata shi cikin labari, nisantar abin da ya tsoratar ko kuma ya hana. Sa'annan ba mu da ikon bautar Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Na biyu, shedan ya ce wal alimu alladhi wal alim, da malami, alladhi amila bi ilmihi, wanda yake aiki da iliminsa, shedan yace baya son sa. Saboda haka kowa duk abin da ya ji na umarni aikata, nani ka hannu. Nan ba ana nufin su liman ko malam mai tafsiri ko malamin da ke karanta hadisi ko malam wane ko shi, a'a, Duk abin da ka ji halal ne aikata, haram ne bashi, to shedan bai san ka, bai san ka. Domin shi ilimi na gaskiya, ilimi na hakika na gaskiya, shine wanda ya ɗamfaru da siffar Allah da siffar manzannin Allah gabaki ɗayansu. Ilimin da ba shi da amfani, ilimin ƙarya, shine wanda ba a aiki da shi. Na uku, shaidan ya ce wa hamilul Qur'an, bai kaunan mahaddata alqur'ani. Kaji Allah ramma, shaidan bai san ku. Allah ramma ya ce su ma ba su san shi, yanda mu ma ba ma san shi. Shaidan ya ce bai san makaranta alqur'ani. Wannan alqur'anin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alqur'an tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum fatamassaku bihi lan tadillu abada. Annabi ya ce lalle wannan alqur'anin ɓangaren sa na hannun Allah, ɓangaren sa na hannun mu, mu yi riko da shi ba za mu bace ba har abada. Ai shedan yayi alƙawarin zai batar da wasu daga cikin mu ko? To in dai kai riko da alqur'ani, to ba kai ba bata. Fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fastamsik billazi uhiya ilayk, kai riko da abin da muka yi wahayi gare ka, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai kana kan hanya wacce take madaidaiciya. Ni ba annabi ba ne, Alaramma ma ba annabi ba ne, kuma ba annabawa ba ne. Rukon mu da alqur'ani, Allah ce ba zai wulakanta mu ba. Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Inna la nudhi'u. Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, lalle waɗanda suka yi riko da alqur'ani, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, inna, lalle mu, wata magana sai Allah, la nudhi'u ajra al muslihina. Allah ce ba mu tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Na biyar, shedan ya ce wal mu'azzinu Allah fi khamsu salawat, ladan ma da ke kiran sallah lokuta biyar, shedan ya ce bai san su. Kun ji ladane ma su ma sun shiga. Shedan ya ce baya ƙaunar ladane masu kiran sallah sallolin nan guda biyar, shedan ya ce baya son su. To kai ma da ka amsa kiran sallan, shedan bai san ka, bai san ka. Saboda haka yan uwa, duk wanda bai san ladan, to abin da ladan din yake yi, in kana yin irin shi, shedan ma ba zai so ka ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa man ahabba ay yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake son su haɗu da Allah gobe alkiyama da sunan shi musulmi ne, falyuhafiz ala hazihi salawatul khams, ya kiyaye sallolin nan guda biyar, haisu yunada bihin, inda ake kiran sallah. Jama'a, ina ake kiran sallah? A ina ya kamata a gan mu? To inda kana sallah a masallaci a cikin jam'i yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shedan baya son ka dan uwa, baya yayinka. Wa muhibbul fuqara wal masakin, duk wanda yake son talakawa, yake son fakirai mabukata, shedan ya ce baya son shi, baya son shi. Shi yasa zaka ga suna son yin alkhairi, amma wallahi idan oga ya matse su sai kaga sun fasa. Da ya fara shirya musu gadar zare, ai za ku tsiyace, ai zai kare, ai in ka rasa duniyar ƙara lalacewa take yi. Aikin shedan kenan. A shaytani ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Ash-shaytani ya'idukum al-faqra, shedan na muku alƙawarin talauci, wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtan ku da alfasha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah na mana alƙawarin gafara tare da wata falala, wallahu wasi'un alim, Allah mawadaci, taskar arzikin Allah ba ta karewa, alimun, Allah masani ne. Ya ku bayan Allah, wa zawil qalbir rahim, da wanda yake da taushin zuciya, mai tausayin al'umma, shedan baya son su. Wal mutawadi'u lil haqq, da wanda yake kankan da kansa akan gaskiya, shi ya yadda akan gaskiya, Ya rasa rayuwarsa. Shi yasa wata rana Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ausini ya Rasulullah. Annabi ya ce je ka shirya. Ya dawo, ausini ya Rasulullah. Annabi ya ce je ka shirya. Ya dawo ya ce ausini ya Rasulullah. Annabi ya ce je ka shirya. Ya dawo, Annabi ya ce usika bi taqwallahi azza wa jalla fa innahu zainul li amrika kulli. Annabi ya ce ina maka wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin shine adanka ga dukkanin al'amuranka. Shine adanka ga dukkanin al'amuranka. Yace zidni ya Rasulullah. Annabi ya ce alayka bi dhikrillahi wa tilawatil Qur'an. Na hore ka da yawan ambatan Allah da karatun Alqur'ani. Yace zidni ya Rasulullah. Ƙara min ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulil haqqa walau kana murra. Faɗi gaskiya komai ɗacinta. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, in dai akan gaskiya kake. To ana so ka zamo mai tawazu, mai kankan da kanka akan me? Akan gaskiya. Mutum na gaba wanda shedan bai so, wa shabun nasha fi ta'atillahi, da matashin da ya taso cikin bautar Allah. Shedan ya ce baya son sa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci matashin da ya taso cikin bautar Allah. Ya ku yan uwana matasa, wannan lokuta da muke da su takaitattu, wannan rayuwar da babu tabbas a cikinta, mu yawaita bautar Allah a cikin rayuwarmu fiye da sauran al'amuran da ba za su amfane mu duniyarmu da lahira ba. Sai mutum na gaba, wa akilul halal. Shedan ya ce duk mutumin da zai je ya nemo tsantsan halaliyarsa ya sarrafa ta ya ci, shedan ya ce baya son sa, bai son sa. To yanzu masu cin halal din ai daidai ne, sai dai Allah ya gafarta mana kawai. A Allah dai mana rahama mala. Ai in dai bincike za a yi tabdija, ai waɗanda ba za su sha ba suna da yawa. Allah ya mala. A gaya wa juna gaskiya jama'a. Wallahi mala, a gaya wa juna gaskiya. Allah dai ka gafarta mana. A dai barka za kawai cikin gashin ta jama'a. Wallahi ta mala. Wani kayan cikin nan nashi gaba ɗaya haramun ne wallahi. Za ga wani rumbu ɗaya mala wallahi. Haramun kawai ke dannawa cikin sa wallahi. Allah dai ya gafarta mana kawai. Kawai jama'a, Allah dai ya gafarta mana kawai. Ya tsaya a nan kawai. Amma in an faɗaɗa fa to ba za a sha ba. Yanzu kai tsakaninka da Allah, kai ka isa su sai da na Abubakar na tsaye wurin tsantseni akan cin halal ka je wurin, kai ka isa? Ku ban ansa da bakinku. Ai ba zai yi bai. Kusanta su ma baka isa bai. Kuma wannan ba wai kai ba, hanni da nake jawabin. To ba gaskiya ka ce a faɗi ba? Sai da na Abubakar fa bawa gare yake zuwa ya ƙodago ya kawo sai da na Abubakar, sai na Abubakar ya tambaye shi ina ka samo, ya ma sai da na Abubakar bayani, sannan sai na Abubakar ya ci. Ran nan da ya kawo, sai na Abubakar bai bincike ba, sai da ya fara ci ya ce wai ina ka samo, ya ce wallahi tun jahiliya ne ya dan taba bokanci ba a biya shi ba, sai yau suka gamu da wanda yau bokancin. Da sayyidina Abubakar ya kakaba hannunsa a makogaro sai da ya kusa fito da ransa. Aka ce ya Ababakar, ya za ka kashe kanka? Ya ce wallahi idan da ragowar loma ɗaya wacce sai ta fito, bayan fitowar ta raina ya fito, ya ce wallahi zan zura hannuna sai gwara ta fito in tafi lahira, ya fi masa kwanciyar hankali. Kaji manya, kaji manya. Amma mu yau tabdija aka ce an ƙija haram a Welcome to Birnin Kebbi, ta ai wasu akan hanyar za su rasa rayuwarsu, a nan za su rasa rayuwarsu. Allah ka tausaya mana. Sai shaidan ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi yusalli bil laili wan nas niyam. Duk mutumin da ke qiyamul laili lokacin da mutane ke bacci, shaidan ya ce bai san sa.
Ai Allah ya bi masu imani cikin suratul Sajada, tatajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, gangan jikinsu, haƙarƙarinsu, guyabunsu na nisan tashi daga shimfidar baccinsu. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu, suna tsoron azabarsa, suna kwaɗayin rahamar sa. Mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su masu ciyarwa ne. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na sanyin idanu. Jama'a, albishirinku. A ba jama'a, zo da albishir daga Annabi Muhammad a yi shiru, wallahi ba zan faɗi ba. Albishirinku, Annabi Muhammad ya ce duk wanda aka shigar da shi aljanna, kowaye shi, Annabi ya ce sai ya yi ƙauyanci. Wallahi ba wanda zai shiga aljanna a cikin mu, Annabi ya ce sai ya yi ƙauyanci. Alaramma, da mun zo za mu shiga aljanna, ya kalli ƙofar aljanna ya ce, "Kai ka kai ka kai, haka ƙofar aljanna take." To ba zai kibta idansa ba sai bayan shekara 70. Ba zai kibta idanunsa ba sai bayan shekara nawa? Duk abin da idanka ya fara gani a gidan aljanna, idonka ba za ka yi kibta shi ba sai bayan shekara 70. To muna nan ana ta buga ƙauyanci. Ran da muka cika shekara 70, sai mata aljanna su fito su ce, "Abubakar Salihu." Na ce, "Na'am." Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi ya ce, "Na'am." Duk mun zama ustazai. Sai mu ce, "Ku kuma fa?" Sai su ce, "Mu ne falata alamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun." Ai mu ne Allah yake cewa rai bata san me aka ɓoye mata ba na sanyin idanu. Jama'a, ku dinga sallar dare. Jama'a, a daure a dinga qiyamul layli ko raka'a biyu. Tana maganin bala'i, tana maganin masifa. Kai, hatta cuta in ta tsananta, idan mutum na qiyamul layli, Allah na warkar da shi. Idan kana da bukatuwa wurin Allah, farka cikin dare, hana idan ka bacci, kai ta sirba karatun Alqur'ani, kana sallah, kana addu'a, Allah madaukakin sarki zai biya maka bukatarka. Shedan ya ce mutum na gaba wanda bai so, wallazi yamsiku nafsahu anil haram, da wanda yake riƙe kansa daga barin haramu. Duk abin da Allah ya haramta, to shi ya riƙe kansa, idansa ya tsare shi, bai kallon haramun. Dan Allah ya ce, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim."
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Allah ya ce, "Qul lil mu'minina," ga yawan mu'mine maza, yaghuddu min absarihim, su rintse idanunsu, wa yahfazu furujahum, su tsare farjojinsu, zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarki a gare su, inna Allah khabirun bima yasna'una. Allah mai ba da labari ne da abin da muka kasance muna aikatawa. Ka tsara kunnanka, dan uwa, ka tsara bakinka, ka tsara hannunka, ka tsara kafafunka, ka tsara farjinka. Wata rana, hadisin Anas dan Malik, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani labari. Wannan hadisi yana da ban tsoro, amma kafin mu karanta hadisin, Alaramma, kawo mana waccan ayar, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kullu insanin, kowane dan adam, ni da kai da mu da kowa, alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ce mun rataya maka coverage a wuyanka. Wannan makogaron, kai ne kake kallon sa makogaro.
Wannan abin da kaga yana ɗauka, yanda kaga wannan abin na ɗaukan mu, haka makogaranka ke ɗaukar rayuwarka, shiganka, fitarka, kwanciyarka, tashinka, tsayuwarka, zamanka, duk abin da kake ana ɗauka. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a fito da shi ranar tashin alkiyama, littafi ne za a watso, kowa sai ya ɗauna shi. Ina ɗaukan nawa, ka ɗauna ka. Iqra kitabaka, karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi kanka da kanka hisabi. Shine wancan hadisi na Anas dan Malik, sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, dan adam zai kalli Allah ya ce, ya Rab, alam tujirni min adh-dhulm, ashe baka kange ni daga zalunci ba? Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, bala. Allah mai girma da ɗaukaka zai ce, eh, na kange ka. Sai dan adam ya ce, ni bani buƙatar shaidar kowa sai shaidar da za ta fito daga gare ni. Sai Allah ya ce da shi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba wa bil kiramil katibina shuhuda. Ka ishi kanka da kanka hisabi, mala'ikun Allah kiraman katibina sun isa zuba da shaida akan ka. Annabi ya ce fa yukhtamu ala fi, za a kulla bakin dan adam. Wa yuqalu li arkanihi antiqi, Allah zai ce da gabanka su yi magana. Fatantaqu bi a'malihi, sai a wayi gari gaban jikinka suna ba da labari. Alaramma, al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a yau za a kulle bakunan kowa. Wa tukallimuna aydihim, hannu zai yi magana, shi ya rubuta kaza, shi ya canza wa kaza wurin zama, da shi aka doki kaza, da shi aka sari kaza, da shi aka harbi kaza, da shi aka rubuta sakin kaza, da shi aka kori suwa na kaza a aiki. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, sai kafa ta ba da shaida ta ce ina tsaye. Hajiya kafa za ta ce muna tsaye aka yi. Bima kanu yakasibuna, da abin da muka kasance muna aikatawa. Dan uwa, a wata ayar Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Hatta idza ma ja'uha.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Wa qalu li juludihim.
وقالوا لجلودهم وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
lima shahidtum. Amsa za su bayar.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
wa huwa khalaqakum. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
ذلكم ظنكم.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
لا حول ولا قوة.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuza'un. Hatta iza ma ja'uha, Har lokacin da suka zo ma wannan wuta, shahida alaihim sam'uhum, kunnuwa za su ba da shaida, wa absaruhum, idanu za su ba da shaida, wa juluduhum, fata za ta ba da shaida, bima kanu ya'maluna, da abin da muka kasance muna aikatawa. Wa qalu, sai mutane su dora da cewa, lijuludihim, ga fatar jikinsu, lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da shaida akan mu? Qalu, sai fatar ta ce, an taqana Allahu allazi an taqa kulli shay, ubangijin da ya ba komai ikon magana mu ma shi ya ba mu, wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ya halice mutum farkon lamari, wa ilaihi turja'una, kuma zuwa ga Allah za mu koma. Wa ma kuntum, ni da kai da mu da ku da kowa ba mu kasance ba, tastatiruna, muna abin suturtawa waɗanda ake rufawa asiri, ay yashhadu alaikum sam'ukum, kar kunnuwanku su ba da shaida akan ku, wala absarukum, kar idanunku su ba da shaida akan ku, wala juludukum, kar fatar jikinku ta ba da shaida akan ku, walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma kuntum mimma ta'maluna, sai dai yaqinunku anna Allah, shi Allah, la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, Allah bai san mafi yawan abin da kuke aikatawa ba. Fazalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum, wannan shine irin yaqinin da kuka tabbatar wa Ubangijinku ya halakar da ku. Fa asbahtum min al-khasirina, kuka wayi gari tababbu waɗanda suka yi hasara. Fa iya subiru, Allah ce da za ku yi haƙuri, fannaru masu wallahum, wuta ita ce makomarku. Wa iya satibu, in kun nemi a dawo da ku duniya, wa ma hum min al-mu'tabina, ba ku cikin wanda za a dawo da ku. Duk wanda ya mutu ya mutu, sai dai ya je ya tarar da abin da ya aikata. Saboda haka yan uwa, duniya gidan aiki ne, lahira gidan sakamako ne. Mutum na dab da ƙarshe wanda shedan ya ce baya so su ne malamai na Allah waɗanda suke da'awa, suke kiran bayan Allah zuwa ga hanyar Allah da tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shedan ya ce bai son su. Shi yasa wannan harka ta da'awa, duk wanda kaga bai son mu shedan ne, kuma dan uwan shedan ne, domin ba ranar da za mu bari. Iyaka dai 'yan adam ne mu irinku, za mu iya daidai, za mu iya kuskure, kuma dama Allah ya sanya mu 'yan adam ɗin ne saboda yawan mantuwanmu da yawan kuskurenmu. Amma da awa ba ranar bari. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka bari. An yi kangararru wanda suka fi ka kangarewa. To shi yasa ba a zama haka ba a da'awa. Kar wani abu na wa'azi ya tashi ka ce wai wannan aikin su malam wane ne, kai ma i Annabi Muhammad cewa ya balligu anni walau aya, ko da aya ɗaya ne annabi ya ce isar man. A wani hadisi annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Shi yasa Allah ya yabi wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum khayra umma, ai kuntum afdala umma, kun zama mafificiyar al'umma, ukhrijat lin-nas, wacce aka fitar cikin mutane, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da ayyukan alkhairi, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da abubuwan ki, wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. Karka yadda wani malami ya mutu baka cike gurbin shi ba. Waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce waltakum minkum umma, wata al'umma ta kasance, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Ka shiga cikin masu aikin alkhairi, domin albirru la yubla, والذنب لا ينسى, والديان لا يموت. ففعل ما شئت, فإن كان خيرا فخيرا, وإن كان شرا فشرا, كما تدين تدان. Haka rayuwar take. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da ayyukan alkhairi, kuna hana abubuwan ki, wa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne masu rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihina. Inda muka yi daidai Allah ka hada mu cikin lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka haramta mu wuta cin naman jikin mu. Yan uwa, akwai rashi da muka yi na shugaban ƙungiya na nan jihar Kebbi, Alhaji Shu'aibu Espa Zuru ya koma zuwa ga Allah. Allahumma ghafirhu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min khatayahu kama yunqqa thawb al abyad min ad-danas. Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka bashi aljanna. Allah ya sa da tazara tsakanin mu da shi. Eh, Allah ka sa da tazara tsakanin mu da shi. Allah ka sa da tazara tsakanin mu da shi. Allah, ko shekarunsa ne ka dan ƙara mana 20 akan nashi, mi ta wa'azi, eh, mi ta wa'azi. Lokacin mu yayi kuma Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasiha kenan mai tsada muka saurara daga bijimin shehu malaminmu, alƙalin sunna, alƙalin izala, alƙalin musulunci, wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin al'umma, wato birni da ƙauye, hawa da gangara, Sheikh Abubakar Salihu Zaria, wanda ya gabatar mana da wa'azi akan muhimman abubuwa waɗanda ya kamata mu kula da shi, wanda Bahaushe yana cewa gani ya kori ji. Muna addu'a wannan karatu da malam ya gabatar mana, Allah ya ba mu iko aiki da shi, ya ba mu ikon kiyayewa. Abinda kuma yake na wato ainihin aikata ne, Allah ya ba mu iko aikatawa. Insha Allah daidai wannan gaba ya kamata mu tsaya, kamar yadda sanarwa ta gabata, bayan wa'azin da aka gabatar ɗazu a bayan sallar la'asar da wannan da aka gabatar yanzu na walimar wato Salim Haliru da amaryarsa wato Nabila Umar Faruk ta hannun shi Malam Mujahid. In Allah ya yanzu dare daga nan akwai wa'azin da malam zai je gabatar bayan sallar isha'i a ƙofar gidan su Alaramma Usman Birnin Kebbi, nan bayan masallacin Juma'a na Dr. Bello. Shi ma yanzu yadda kuka sa an kyankyasa karatu a nan, akwai wani sako da za a ƙara bajewa a can insha Allah. Saboda haka muna gayyatar jama'a zuwa halartar wannan karatu. Muna addu'a yadda malam ya zo lafiya, Allah mai da mana shi gida lafiya. Allah ya ƙara tsare mana shi da sauran malaman mu baki ɗaya da al'ummar mu baki ɗaya, amintar da mu zuwa ga dukkanin alkhairi. Insha Allah za mu gayyace na'ibin wannan masallaci domin ya yi jawabi na godiya tare da rufiya da addu'a, sai a gabatar da sallah saboda yanayi na lokaci insha Allah. A karamakalla Malam Ahmad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda shi ne ya halicce mu ba tare da shawara da mu ko wasu mu ba, kuma ya ƙaddara rayukanmu da halartuwa wannan daren, kuma cikin ƙaddarawarsa ya sanya mu cikin bayi da suka halarta wannan.